Dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk da matsalolin hare-hare da ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ke fuskanta, hukumar ta jaddada aniyarta na gudanar da babban zaɓe ba tare da wata tangarɗa ba. Wasu mabiya jam'iyyar PDP sun ce sun gano akwai tarin lama a ciki, a don haka babu abin da zai hana su gudanar da wake da shinkafa a zaɓen 2023. Shugaban hukumar Karota Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce koyi da Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa shine kaɗai mafita ga jam'iyyar APC a shekarar 2023. Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in nake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Duk da barazanar tsaro da wasu daga cikin ofisoshin hukumar zaɓe ke fuskanta, hukumar ta jaddada aniyarta na gudanar da zaɓen 2023 ba tare da wata tangarɗa ba. Yayin gabatar da rahoton matsalolin ofisoshin hukumar ga majalisar wakilai, shugaban na INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce hukumar tana da ƙwarin gwiwar gudanar da babban zaɓe, kuma tuni an fara ƙoƙarin gyara dukkanin ofisoshin da suka gamu da matsala. A cewar sa, daga shekarar 2019 zuwa wannan lokaci hukumar zaɓen ta samu rahotannin hare-hare kimanin 50 a jihohi 15 da ke faɗin Najeriya. A nan Kano ma dai tuni shirye-shirye suka kankama ga jam'iyyu domin dai ganin sun kai labari, kuma wala Allah hakan ce ta sanya daga yankin Bunkure aka jiyo jam'iyyar APC na samun karuwar magoya baya 525 ƙarƙashin shugabancin wannan yanki. Kamar yadda hakan ke fita ta bakin jagoran sabbin 'yan jam'iyyar, wato ɗan tala sakatare.
Ni tsohon legal advisor ne a wacce tafiyar na local government, amma saboda ayyukan alkhairi da mai girma ciyama ike yi da manyan tawagar jam'iyyar APC, muka hanga, muka hango, muka zo muka ce ya kamata mu zo mu yanke hukunci mu to jam'iyyar APC saboda wannan alkhairi da ake yi a zo a haɗa aikin alkhairi tare da mu. Bayan haka wannan ne yasa muka ga aikace-aikacen da mai girma ciyaman yake yi, shi yasa muka ɗungumo muka tawo wannan tafiya. Akwai wanda za su zo nan da sati 2 za a sake taro, mai girma ciyaman ya karɓe su a gaban jama'a. Don haka akwai wani ɗan takara a baya, mu 555 ɗin nan muka ce ina za mu je mu nemo maganin masifa, muka ce mu je mu nemo zanna, shi ne talaka maganin masifa.
Bayan kammala jawabin ɗan tala sakatare ne kuma sai aka jiyo shugaban ƙaramar hukumar ta Bunkure, Honorable Abdurrauf Umar na Daba na nasa jawabin.
Gashi yau waɗanda ake cewa ba za su dawo ba, to yau gasu sun dawo cikin wannan jam'iyya tamu ta APC. Saboda haka muna godiya, kannanmu ne, yaranmu ne, saboda haka yanzu yau ɗin nan jam'iyyar APC tsakanin maza da mata ta samu karuwar mutum 515. Kuma wannan farawa ne muka yi, in Allah ya yarda cikin garin nan namu na Barkun, wato ƙarƙashin mazaɓar Barkun, sai an nemi duk wani ɗan jam'iyyar adawa an rasa insha Allahu, saboda ayyukan alkhairi da muke kawo cikin wannan gari. Dan haka ina godewa dukkan jagorori na ƙaramar hukumar Bunkure, ina kuma godewa mai girma gwamna Khadimul Islam, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannayensa, Allah Ubangiji ya kyautata bayansa ya kuma gyara gabansa.
Shugaban karamar hukumar Bunkure kenan, Honorable Abdurrauf Umar Nadabo. A jam'iyyar ta APC da Muhammad Suleiman Gurjiya ya shigo da yabawa wakilin yankin Honorable Muhammad Uba Mai Shanu bisa tallafawa harkokin matasa.
Muna matuƙar farin ciki da wannan kofi da aka sa, domin harka ce wadda ta shafe mu matasa, kuma 100% matasa muna ba da goyon baya a cikin wannan harka. Alhamdulillah, wannan kofi namu ne tunda ɗan garinmu ne ya saka shi, kuma an san yadda harkar ƙwallon ƙafa take a yanzu. In Allah ya yarda muna nan muna Iyaka iya mu tabbatar da cewa wannan sa mun zaunar da shi a cikin garin Gurjiya bai fita ba. Muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan al'amari. Muna iyaka iya mu dan ganin mun ɗauka wannan sa kamar yadda aka alƙawarta. Wannan kofi wanda Muhammad Uba Gurjiya, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, ya saka a baya, ya saka irin wannan jinjime man sa wanda muka fafata, Allah bai bamu nasara mun ɗauka ba, wasu suka ɗauka. To amma a wannan karan mu academic ɗinmu na Gurjiya a shirye muke dan ganin mun kawo wannan sa cikin gida da yarda Allah. Muna godiya a gare shi musamman bisa ga yadda yake jajircewa dan ganin ya kawo harkokin ci gaba wanda suka shafi matasa. Muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannan a yanzu haka ina fafatawa tsakanin Gurjiya Academic da kuma Gwamma Academic, wanda a yanzu haka ina cin 2-0. Ina fatan samun ƙarin wasu gwalagwalan ma kafin a tashi.
Muhammad Suleiman Gurjiya kenan, to amma hakan na zuwa ne a gabar da ita ma jam'iyyar NNPP ke ci gaba da nata motsin, inda ko a wannan rana mun ji waɗan takarar sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya kai ziyarar neman goyon baya ƙaramar hukumar Rogo, har ma muka jiyo Jamilu Muhammad Fulatan na wasu jawabai.
Da ikon Allah, duk lokacin da aka buga zaɓe, kai ranka ya daɗe ka sani. Dandan tun 1999 ra'ayin da suke yi ba sa canzuwa. Kuma kowa yana da labari dandan ita ce cin mazaɓar Fulatan. Kuma ni ɗin nan ba ɗan jam'iyyar nan ba ne, ɗan APC ne ni. Amma me saboda adalcin da na kana yi da taimakon da kai mana, muka biyo ka ranka ta kam gaba ɗaya. Ni ne rusa akwatin dandan, ni ne gyara akwatin dandan. Kuma da ikon Allah mun rusa mazaɓar Fulatan. Ba gudu ba ja da baya. Duk wani wanda ka sani fulogi na jam'iyya kowace iri ce a ƙaramar hukumar Rogo, wallahi ba wanda bai sani ba. Kuma ranka ya daɗe, muna godiya da abin da kai mana. Mata kuma sun ce za su saka maka insha Allah da alheri. Muna godiya, muna ƙara godiya. Allah ya kai ka ga kujerar sanata, Allah ya sa ka dafa wannan kujera, ya zama na a saurin shekarun ka kai zaka ƙarasa ta insha Allah. Kai ta yi, kai ta yi kenan da ikon Allah.
Jamilu Muhammad Fulatan kenan, wanda kammala jawabin nasa ne kuma sai ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da nasa jawabin.
Kamar yadda ka faɗa, Malam Jamilu, in Allah ya ba mu dama, a duk da muke sha'awa ko muke tunanin yi shine ya za mu yi amfani da wannan dama mu bewa mara ƙarfi kariya. Idan an tashi zaluntarsa, mu ga da ya za a taimake shi da ƙarfin gwamnati da taimakon Allah a 'yan tashi. Lokacin da aka gaya mana wannan magana, mun ɗauki wajen wata nawa lauyoyinmu suna ta kaiwa da kawowa, har Allah subhanahu wata'ala ya sa suka ɗauko ku gaba ɗaya suka kawo ku wajena. Ina taya ku munna, ina roƙon ku ku zauna lafiya, a daina tashin hankali. Ku sani ci gaba yana biyowa zaman lafiya ne. Abubuwa da suke damun ƙasar nan ma ya ishe mu. Mun haɗu da shugabanni waɗanda ba ruwansu da talaka, ba ruwansu da mara ƙarfi. Mun zaɓe su, sun watsa mana ƙasa a ido. Mun tura mota, mota ta tashi. To Allah ya taimake mu, ku saurara. Ku san taimakon da Allah ya mana, sun sake dawowa wajen mu, sai da suka zo dab da inda muke, sai batirin ya ɗauke wuta, taya ta fashe.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, jam'iyyar da muka jiyo na faɗin ta shirya tsaf domin cin zaɓe a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Comrade Hassan Uba.
Al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa sun riga sun shirya cin zaɓe a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Duba da irin matasa da gangamin mata suka fito suna jira lokacin ranar zaɓen su dangwala Barisa Ɗan Juma Hassan, ɗan majalisar Dawakin Kudu da Warawa, da yardar Allah. Shi yasa nake ƙara tabbatar da al'ummar Dawakin Kudu, Abba Makama Gano daman ɗan gado jikan gado, ba irin wancan ɗan majalisar da Kwankwasiya ta maka rana ba, har ka zo ka ringa cewa wai Allah ya kawo ranar zaɓe ka ga ɗan Kwankwasiyar da zai fito. Ka manta ɗan Kwankwasiya su suka yi maka rana, su suka ciwo maka zaɓe. Ku ƴan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba a taɓa ƙwace mana zaɓe ba, domin mun riga mun waye a tafiyar siyasar Dawakin Kudu. Saboda haka wannan karan ma mun ji majiya mai ƙarfi ta gan muku da tsintsiyar kwakwa, ka kira shi sau 10 ya ƙi ɗagawa. To ai ya tabbatar baka da Amfani, ya baka mashin, ya baka adayar sau, ga jama'ar da suka yi maka wahala suka biyo ka tun suna NNPP suke bin ka har ka zo PDP suke bin ka, baka iya ɗaukan mashina da adayar sau ka ba su ba, sai ka je ka ringa ba ƴan uwanka. Duk da haka jagoran tsintsiyar laushi akan ƙa'idodin da INEC ta gindaya baka cika wasu ba, shi yasa muke tabbatar da cewa takarar taka ta gangance, domin wannan ba wannan ya cika ƙa'ida da INEC ta ce a cika irin Abba Makama Gano.
Comrade Hassan Uba kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Daga makwabciyarta kuwa ƙaramar hukumar Warawa, ƙungiyar matasa masu rajin raya al'ada aka jiyo na gabatar da wani tallafi ga ɗaliban wannan yanki tare da tallafawa ɓangaren lafiya, kamar yadda za a ji ta bakin shugaban wannan ƙungiya, Comrade Usman Shukuran Mamman Wudil.
Ganin yadda abubuwa suka karɓu da yadda matasa suke fitowa ake yada manufar mai girma gwamna His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, suka ba da gudunmuwa domin ɗabbaka wannan abubuwa. Wadda a ƙarshe mai girma kwamandan yaƙin Baba Ganduje, kwamandan yaƙi da talauci, kwamandan yaƙi da jahilci, kwamandan yaƙi da ɓarayin ƙuri'a, His Excellency Alhaji Murtala Sule Galadima Garo ishu ba da shawarwari. Wannan dalili muka buga littafi domin ku raba wa kannunmu 'yan makarantar firamare da sakandare domin ci gaban ilimi a faɗin jihar Kano da kewaye. Mai girma kwamanda ya ƙara yace za mu buga katin asibiti domin a je a kai asibitocinmu da suke ƙananan hukumomi 44. Ita kuma wannan ƙungiya, mai girma ciyama, ta samu nasarori daban-daban daban-daban masu tarin yawa da kafa ta zuwa yau. Ta samu lambar girmamawa daga wata ƙungiya mai rajin haɗa kan matasa da wayar da su akan harkokin kafafen yaɗa labarai na jihar Kano, wadda ta karrama wannan ƙungiya. A cikin nasarorin wannan ƙungiya, mai girma ciyama, ta samu damar siyan magungunan asibiti domin kaiwa makarantunmu na firamare da sakandare na wasu ƙananan hukumomi domin taimakawa yaranmu, wadda duk inda muka shiga kuma muna gabatar da wannan littattafai ga yara 'yan makaranta, muna kuma miƙa wannan katin asibiti.
Bayan kammala jawabin Kwamarar Shukuran ne kuma sai shugaban ƙaramar hukumar ta Warawa, Honorable Yusuf Abdullahi Ɗalla, sanye nasa jawabin.
Mu muna ba ƙungiyoyi muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman wacce ta ƙunshi matasa. Matasan nan sun fara a Wudil kamar da wasa, yau ga shi ga faɗin jihar Kano gaba ɗaya ko ina an san wannan ƙungiya. Kuma na ga muhimmancin ta, musamman yanzu suka mana wannan littattafai da katukan asibiti. Saboda haka ya zama wajibi mu ƙara goda mai girma gwamna, musamman mai girma Murtala Sule Garo, tsohon kwamishina mai adalci, mai alfarma, mai alheri, wanda ya taimaki dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, wanda ya taimaki matasan jihar Kano gaba ɗaya, fito da matasa fili. Saboda haka mu muna goyon baya duk abin da aka zo da shi, musamman wanda ya zo daga wurinsa, kuma aka yi sa'a aka ƙara dacewa aka sami mai girma ɗan takarar gwamna jajirtacce wanda bai taɓa samun ƙorafi a jihar Kano na takararsa ba, shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma aka haɗa su da babban ma'aikaci jagora kwamandan yaƙi. In Allah ya yarda, Allah ya sa halai mana, za mu ce zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. To ina ƙara godiya wannan ƙungiya ƙwarai da gaske da kuma ƙara bata ƙarfin gwiwa da godiya da irin yadda aka zo aka bada wannan kyaututtuka.
Shugaban karamar hukumar Warawa kenan, Honorable Yusuf Abdullahi Ɗallasan. Kuma da yake mun shigo babun sharɓar Roman demokaradiyya, bari mu leƙa karamar hukumar Kumbotso, yankin da shugaban karamar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya gabatar da wani tallafi ga ahalin jam'iyyar APC.
Akwai wani fili mallakin karamar hukuma, sai shugabanni abokan aiki suka rubuto suka gano fili mai yawa wurin guda 70, manya-manyan gonaki. Sai na ce a je a duba wannan fili, shin ba mutanen garin da suke maƙotaka da wannan filaye? Aka bar rahoto akwai mutum 70, duka kowa maƙocin gonar ta yi maƙotaka da wannan fili. Sai na ba da umarni kowa amma a lokacin da dai faɗin gonar da a mallaka mar ainihin certificate. Da girma gwamna suna wannan waje an kawo certificate ɗinsu. An ƙara tsinto mutane total fili da za ka bayar a yau, fili guda 108 za ka bayar. Akwai matasanmu da mata, musamman 'yan social media mu, za ka rinka ganin sunayensu da girma ga wanda yau wasu su sun samu babura da yawa, su wani su makaranta, mun ba su aiki permanent and pensionable, yanzu za ka ba su oba. Da girma ga wanda a yau akwai kwamiti da muka kafa a kowace maza ba ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Mai da shugaban jam'iyya. Muka je a je a duba duk wanda yake da sha'awa zai dawo APC daga PDP ko Kwankwasiya ko sauran jam'iyyu.
Shugaban karamar hukumar Kumbotso kenan, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, wanda bayan gusawarsa ne kuma sai muka jiyo shugaban hukumar Karota, Honorable Baffa Babba Dan Agundi, na wani tsokaci game da wancan tallafi.
Kamata ya yi Garban ƙauye a bashi takardar jarabawarsa da kansa ya makin jarabawarsa. Mai girma komanda, idan dai ba 'yar gida zai yi ba.
To na san zai so ciyaman na karamar hukumar Kabo yana wannan guri domin ya yi koyi da irin wannan ayyukan alheri. Ni kuwa na ga Faiz ya zo wannan guri. Mai girma shugaban karamar hukumar birni, ka fitar da ni kunya, domin da baka yi abin arziki ba da ba zan iya hawa nan gurin ba. Irin wannan ayyukan alheri da ka rikita abin da kai baka yi ba da baka kirawo kowa irin wannan ba, kake ta murginawa a ƙasa ake ta yi, ya kamata ka yi irin wannan taro. Mai girma komanda, wannan abin da zan gaya maka wallahi abin da ya faru ne. Ina zaune a ofishin yakin neman zaɓe na Bola Tinubu, ban san cewa ofis ɗin ofis ɗin Garban Gauye ba ne. Kullum idan ya kirawo 'yan ƙaramar hukumar Kumbo tsaya ba su takardar fili, sai a shigo ofis ɗin a ce don Allah ka yi mana godiya wajen shugaban ƙaramar hukuma.
Shugaban hukumar Karota kenan Honorable Baffa Babba Dan Agundi, wanda a ƙaramar hukumar Gwale kuwa Muzammil Ibrahim Lulu muka jiyo na miƙa wani saƙon bangajiya dangane da wani taro da jam'iyyar NNPP ta gudanar.
Shehu Human Leader mace mai kamar maza ta tara dukkanin Human Leader ward 10 na ƙaramar hukumar Gwale. An cika, ta fito da matan gidaje sun fito suna oyoyo. Ƙaramar hukumar Gwale ta Excellency Abba Kabir Yusuf ce. Ƙaramar hukumar Gwale ta Alhaji Garba Ibrahim Isa ce. Ƙaramar hukumar Gwale ta Abba Kabir Yusuf ce. Saboda haka dukkanin jagorori na ƙaramar hukumar Gwale da suka shigo suka zo wannan babban taro da Human Leader Shehu ta tara shi a ƙaramar hukumar Gwale, tana miƙa muku ban gajiya da duk kowa ya koma gidajensa lafiya. Taro da ba a taɓa irinsa ba, ta tara mata. Shehu ta ce a miƙa mata saƙon ban gajiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Sun nuna mata soyayya, sun nuna mata ƙauna, sun fito kwansu da kwarkwata, sun amsa kira, kuma an yi taro, an buga waƙa ta Abba Gida Gida. Ina tabbatar maka da cewa 12 rana ƙaramar hukumar Gwale za mu fara kawo result.
Sai dai kuma Muzammil Ibrahim Lolin na faɗin hakan ne a gabar da muka jiyo ba da masu Ɗorayi na kira ga al'ummar yankin wajen yin dandazo yayin baiwa ɗan takarar majalisar jiha Honorable Abdulhadi Dalhatu Awilo tuta.
Awilo zai tabbatar da cewa ya ba wa 'yan karamar hukumar Gwale kimanin mutum 1,500 wanda ya ɗauka aiki, za a yaye su, za a ba su kayan aiki. Ku fito ku rama halacci da halacci, ku dubi wanda yake jibanta al'amarin ku, kada ku suke ku bi ɗayan takarkarin nan guda biyun nan, da ɗan Abuja da ɗan Lagos.
Wani sai mamakin yaushe da ma sai koma jam'iyyar PDP.
Magana muke ta cancanta. Duk mutumin da zaka ji yanzu ya fito yana cewa wai a wata jam'iyya wai sak, a'a, babu wannan magana sak din. Yanzu Abba a cikin jam'iyyar APC kana gani fa wannan dan alawusin da ake ba 'yan rediyo fa wani bakin ciki da hasada yake ga cewa mu an ɗauke mu an ba mu yau wata nawa da muka zo cewa muna ce maka APC sak, akwai wanda ya turo mu ko kuma akwai wanda ya ɗauki kuɗin sa ya ce mu zo mu ce APC sak? A karamar hukumar Gwale ba za mu yi APC a majalisar jiha ba. Alhaji Abdulhadi Awilo, alfarma Annabi da Alkur'ani, shine dan takarar mu na majalisar jiha. Idan ka dubi Abdulhadi nan fa shine mutumin da ya buɗe gagarumin katon ofis a ƙarshen wayanan ɗorayin nan, matashi wanda yake neman kujera ta majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale irin Alhaji Abdulhadi Dalhadi Awilo.
Badamasi Ɗorayi kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai muka samu bakuncin Zulaiha Ibrahim da ke tallata Malam Ibrahim Khalil a takarar gwamnan Kano.
Kowa ya san dai Malam Ibrahim Khalil ba bako bane ba. Ilimi Allah ya bashi bai wadda ba kowa Allah yake bawa ita ba.
Kowane ɗan takara ga misali a siyasance yakan tallata nagartarsa cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. A siyasance da me za a tallata Malam Ibrahim Khalil?
Mu ba za mu tallata Malam Ibrahim da komai ba, saboda Allah ya riga ya tallata kayan shi. Saboda me? Ya bashi ilimi, kuma ilimin da kowa yana amfana da shi.
Ilimi kaɗai ga misali akwai gogewa misali ta harkokin mulki da sauransu. Anya wannan ba zai zama masa ƙalubale ba?
Insha Allah ba zai zama masa ƙalubale ba, saboda me? Mutumin da yake karantarwa, shi malami shi yake ganin ƙalubale. Wata yarinya zaka ga matsalar gidansu ne ta zo ta faɗa masa, wata kuma matsala ce akan iyalinta, gashi nan dai, wata akan iyaye, wata akan miji, wata akan saurayi ne. Kuma insha Allah yana ƙoƙarin magance wannan matsala. Mun gwada jam'iyyar APC, mun gwada ta PDP da sauran dai yan jam'iyyu dai mun gwada su, amma kuma me shine muka ce wannan karanto mu ɗauko malami mana ya tsaya mana takara. Kowa ya Malam Ibrahim Khalil baya yin alƙawari, sai dai idan ya hau kawai abin da kuka gani, insha Allah zai yi adalci.
Zulaihat Ibrahim matashiya a tsakar gidan jam'iyyar ADC. Idan kuwa muka sake kome cikin jam'iyyar APC, a ɗa'ullahi Baba News ne ke yabawa kwamitin jam'iyyar da ke tallata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano.
Yau duk jihar Kano na mai tabbatar maka magana ƙungiyar Gawuna Garo Portfolio Local Government Sport Campaign ta jihar Kano ake yi. Idan ka zaga binni da ƙauye, lunguna, sakuna, zaka dinga ganin ingantattun banoni waɗanda aka kashe musu kuɗi masu quality, ba irin bana ta ɗan takar ganga ba. Yau ina mai tabbatar maka duk idan ka hau kan titin gidan gwamna, kan titin da ya kai ka Madobi, kan titin Sharaɗa da dukkanin manyan titunan ne, zaka ga bana ta Dr. Nasiru Isu Gawuna, uban yayanin ba biyu da Honorable Awal ya Ɗorayi a jikin wannan bana. Ya kashe dukiyarsa, kuma yanzu ma ya fara ya ce so mun taɓi. Duk jihar Kano ba Wanda yake ma jam'iyyar APC Gandujiya Buhari ya Gawuniya yaƙi, domin ni na da'o da Honorable Awal ya ɗore cikin jam'iyyar mu ta APC Gandujiya. Ni nake kira a da'o da ingantaccen mutane. Yau ina mai tabbatar maka Honorable Awal ya ɗore ya fito da kayan aiki niki niki, ya ce daga kan naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 30 zai kashe wa Dr. Nasiru Isu. Ina mai tabbatar maka ƙungiyar Gawuna Garo Portfolio Local Government Sport ta jihar Kano za ta ciwo Dr. Nasiru Isu Gawuna uban yanin ba biyu zaɓe a shekara ta 2023. Kuma ina tabbatar da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, billahi lazi la ilaha illa, ko a gidanku ake bada mulki, kai da mulki a jihar Kano sai dai kaga wa'ansu suna ta yi.
Bugun ƙasa kai ka tabbatar da kan kokowa.
To ai ni bugun buzu nake, ka san kuma mai bugun buzu gaba yake da mai bugun ƙasa. Ina
Waye zai ci zaɓen gwamnan Kano to?
Ai an yi zaɓe an gama, Dr. Nasiru Isu Gawuna uban yanin babi ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yadda Allah an yi zaɓe an Da ƙuri'a miliyan 1,363,000.
Da ƙuri'a nawa?
Sai dai kuma Adawullahi Baba ne suna faɗin hakan ne daidai lokacin da Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke cewa matuƙar aka gaza yin gyara, to akwai yiwuwar jam'iyyar ta gaza kai bantanta a shekara ta 2023.
Musamman Alai Kasim Bako Dosan da Alhaji Umaru Kwandari Dosan da Abdullahi Ɗayyabu GT Tsakuwa da shugaban matasa na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Sani Umar Falanti, dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC sun gamsu cewar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu akwai matsala, kamar yadda Abdullahi Oyoyo yake faɗa. Yau sun taru sun gaya wa ɗan majalisar tarayya cewar ya gyara wannan abin da suka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Nasir Ibrahim Matage. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba, Allah ya saka masa da alkhairi, domin abin da nake faɗa shi suka gaya masa. Woman leader ta Tsakuwa Nagarta, ke ma na ji bayanin ki, Allah ya saka miki da alkhairi a jam'iyyar APC. Idan ka ga yanda aka taro ɗan takara a jam'iyyar nan ta Kwankwasiya NNPP mai kayan daɗi Rabi'u Gano, wannan tafiyar da ka yi wa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu sasarin Kwankwasiya, ina mai tabbatarwa da APC cewar an taro barista da shi da Abba Makama Gano ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah Usman Gwani. Dan Allah dan Annabi ya kamata ku ɗaga mana kafa a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Abba, ka duba fa yanda aka taro ɗan takarar mai kayan daɗin nan, ana kiɗe-kiɗe ana raye-raye daga kwanar Dawaki kilomita 6 yanda suka shigo Dawakin Kudu. Ina tambaya dukkanin ɗan jam'iyyar APC, wane ne bai ga abin da aka yi ba?
Kafa a zargi Abdulwahab a ce fa anya bai fara shinshino wancan jam'iyya ta NNPP ba.
Godiya ta musamman ga Sabo Dan Magori, shugaban ƙungiyar direbobi a jam'iyyar nan tasu ta mai kayan daɗi. Ka duba yadda hima ya fito da kuɗi, mun yi a kira shi ya to jam'iyyar mu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. APC da muka jiyo Comrade Musa Edi na jinjina ga Sanata Barau Jibrin bisa nuna kulawarsa kan sha'anin ilimi a yankin Kano ta Arewa.
Tun da ake sanatoci a jihar Kano, ba a taɓa sanatan da ya raba wa ɗalibai kwamfuta ƙirar laptop, sannan kuma ya ba su tallafin karatu, ya ƙara ɗaga darajarsu, ga ɗaga darajar manyan makarantu da ya ga ƙarin azuzuwa na duk makarantun da ke lokal gamman 13, ga ƙuri'a da ya yi wa ɗalibai waɗanda da dama sun rabauta da baburan hawa. Yana yin haka ne don ci gaban matasa, saboda babu wani abu da za ka yi wa matashi wanda ya wuce ka yi ruwa ka yi tsaki akan daga darajar iliminsa. Sannan kar ka manta, babu wata makaranta da take faɗin jihar Kano wanda Sanata Barau Jibrin bai je ya ba shugabannin ɗaliban su mota ƙirar Homa Bus ba. Don haka mu a matsayin mu na matasa muke nuna wa al'umma cewa ya kamata mu fito mu ƙara dangwalawa Sanata Barau Jibrin. Da ikon Allah, bi iznillahi ta'ala, Allah zai mana jagoranci a cikin al'amuran mu. Mun daɗe muna neman wanda zai daga darajar mu mu matasa, sai yanzu Allah ya kawo mana Sanata Barau Jibrin. To kago kan mu ma dole ne mu saka alkhairi da alkhairi. Dai magana ake ta cancanta, to Barau Jibrin ya cancanta.
Comrade Musa Edi kenan daga jam'iyyar APC. A jam'iyyar ADP kuwa Comrade Nasir Uba muka jiyo na fayyace nagartar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a ƙudurinsa na takarar gwamnan Kano.
Muna gaya wa mutanen jihar Kano da su tsaya su duba su zaɓi cancanta, su zaɓi abin da ya kamata. Shine wannan bawan Allah ɗan taliki Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ai yanzu an daina zancen wani jam'iyya ba ta kai tsaiko ko kuma ta kai tsaiko ba. Yanzu ɗan takara ake yi, me ɗan takara ya zo ma da shi. Wannan bawan Allah mutum ne mai structure mai kyau, wanda mutum ne wanda yake son al'ummar jihar Kano, mutum ne wanda zai zo ya inganta ilimi a jihar Kano, mutum ne wanda zai zo ya inganta harkar transportation a jihar Kano. Ba ya shiga makarantu, ya shiga asibitutuwa, ya shiga hanyoyi da kuma cikin kasuwanni, ya samar da abubuwa da dama. Wannan mutum yanzu ma da nake ma wannan batu ya fito da wani tallafi da zai tallafa wa mutane da yawa wanda za a ebe su karatu a kai su ƙasashen waje. Wannan still now ake ma wannan maganar yanzu take.
Comrade Nasir Uba kenan daga jam'iyyar ADP mai littafi. Mu sake kome yankin Kano ta Kudu, inda muka jo Idi Marini Bunkure na yaba wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum dangane da ƙoƙarinsa na samar da cibiyar kula da lafiya a yankin Kano ta Kudu.
Duk wanda zai yi fa zaɓen nan ya zaɓi jam'iyyar nan tamu daga sama zuwa ƙasa, ba mu da ɗan takara bara gurbi. To Alasan ɗin nan Bunkuren nan an yi sau biyu, duk rep ɗin da aka yi ba a yi kamar mai kawo mana ci gaba kamar sa ba. Yanzu ma ga ya kawo mana wata makaranta, 'yan garin wasu ma suna adawa, wasu suna munna. To alhamdulillahi, makaranta fa za a yi ta ta kwamfuta, yaran mu an kawo mana ci gaba, banda abubuwan da i daban-daban ba zai irgu ba. Ba gurin da zamu je mu nuna mu ce wannan ɗan majalisar wakilai ne taɓa ginawa a Bunkure in ban da shi. To Allah ya ba mu sa'a. Ina gayyatar talakawa da mu ma talakawan ne mu da gaske, wannan jam'iyya fa ita ce mu fitan mu. Ai da gaske a zaɓi wannan ɗan takara tamu, Allah ya bashi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya kawo mana buɗi, Allah ya sa wannan abubuwa da yake muna yi fatan alheri tsakanin kibiyar ranabun kure. To Allah ya ƙara mu buɗi, Allah ya taimaka mana. Lokar gamman ɗin nan fa guda uku, ina da kira da hauran jama'a, wallahi ko ba a jam'iyyar nan tamu ba kana son ci gaban wannan yanki, to lalle fa Kabiru Alhassan ɗin nan shine fa.
Idi Marini kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Bunkure, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.